Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu dai. Yau muna 20 ga watan 1 2025. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. So za ku ga jiya mun yi trading, mun yi losing. Za ku ga jiya mun yi trading, mun yi losing. To dama is part of the game. Dama haka abun yake. Dole wata rana idan kana nasara, dole wata rana ma ka faɗi. Haka dama kowace kasuwa take, kowace irin kasuwa. So amma kuma yana da nasaba da karya tsarin dokar da muka yi. Yana ɗaya daga tsarin karya dokar da muka yi na trading, saboda dama muna da ƙa'idoji, to amma sai muka karya ƙa'idojin. Yes, kaga yau ma mun samu opportunity da wuri. Ka gani, mun samu up, down, up. Market sai breaking 200 EMA 50, kusan 50%. So kaga definitely market zai juya a nan. In ka lura yana da ɗan wick kaɗan shi ma. So shi yasa kawai na shiga a trading ɗina. Jiya za ku ga yana da nasaba da gaskiya rashin bin doka da ba mu yi ba. Saboda dama mun ce iya expansion ne za mu ringa yi trading ɗin da za mu yi. Sannan kuma muka ce za mu ringa jiran wick candle. Za mu ringa jiran wick candle. Sannan kuma muka ce ba za mu yi against momentum ba ko kuma mu yi against ɗin trend. So duka jiya mun karya wannan ƙa'ida. Mun karya wannan ƙa'idojin gaskiya. So na farko ma jiya ma ba ma trading expansion muka yi ba. Ba ma trading expansion muka yi ba. Yauwa. So a wannan shi kenan, ka gani. Idan ka duba, ka ga yau ma Allah ya sa mun samu opportunity da wuri. Idan ka duba za ka ga cewar nan mun samu higher high, sai muka samu me? Muka samu lower low. Wannan ai yayi breaking nan. So nan kuma sai muka samu me? Nan ma sai muka samu higher high. Sannan market yayi breaking. Na gaya muku duk lokacin da ka ga market yayi breaking na flat EMA, in dai yayi 50%, so market yana juya, yana retrace back. Shi yasa immediately yana buɗewa ba wani key level a sama, balantana in ce ina neman ya tafi sama ya nemo min entry point. Shi yasa kawai na shiga immediately. So na san zai zo wurin 200 kuma. In ka duba za ka ga ai cewar ranging market ne, duk da yana higher high, higher low. Amma ai ranging market ne. Ka duba flat 200, flat 100, 50, 20 ne kaɗai. Nan kuma da muka samu golden cross, ai kaga ya riga ya gama aikin shi. Sai muka samu me? 1, 2, 3 white soldiers. Kaga market dole zai juya. Saboda in ka duba ma yanayin market ɗin gaba ɗaya, kaga tun daga nan 1, 2, 3 white soldiers, market ya juya. 1, 2, market ya juya. 1, 2, market ya juya. Still in ka samu 1, 2, 3, shi ma market zai juya. Yanayin structure market ɗin. So wannan shine dalilin. Ka gani duka market a nan ne ma ya huɗu, shi ma da ya yi gap up ne ya maka wannan ɗin huɗu. Amma duka kusan market ɗin za ka ga ai baya wani trending. So kuma ba yana nuna ma cewa kawai daga market ya yi breaking EMA yana flat. Ka gani nan ga shi ai ya yi breaking ma ba guda ɗaya ba. Saboda me? Ka samu first reversal a two deviation, second reversal a one deviation. So da yiwuwar market ya maka me? Ya ci gaba da tafiya. So kuma baka da wani key level a nan. Ba wani kuma pattern ne da kake nema ba yayi. Nan ma gashi kaga yana breaking.
Duk da fa wannan pattern ɗin mai ƙarfi, kaga yana breaking 50%, kaga market ya yi retracement, ya yi retrace back. So haka logic ɗin yake. So ina ga anan zan tsaya insha Allahu, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Duk da gobe bana tunanin zan samu daman yin trading ina ga to, amma dai sai yanayin lokaci mun ga yadda ya zo da shi. Kaga market yana dawowa. So da zarar market kuma ya zo ya yi maka breaking nan, shi ma still za ka tafi da bias. Saboda me? Kawai duk lokacin da market ya breaking, kaga mun samu engulfing ɗaya, engulfing biyu, engulfing uku, to na huɗun sai ka yi trading. To anan za mu dakata insha Allahu. Na gode, sai anjima.